Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A yau za mu yi darasi a kan statistics. So statistics, duk lokacin da kuka ji an ce statistics, ana magana ne akan data. So abin da kuma ake ce ma data wani jeri ne, kamar jerin bayanai ne na jerin wasu bayanai. Misali kamar mu ce kila banki suna da list, jerin duk sunayen customers ɗinsu da nawa ne a cikin account ɗinsu, to wannan duk su ake kira data. Ko misali ka yi noma, kana da gona biyar, ka noma kowacce, yawan albarkatun gona da ka samu a kowacce, shi kanshi wannan data ne. So duk wani bayani da za a tattara shi ana kiran shi data. So statistics ya ƙunshi wasu ɓangarori, amma mafi yawanci ɓangarorin da suka fi shahara a nan akwai abin da muke ce ma descriptive statistics. So abin da ake kira descriptive statistics shi ne za a baka data, sai ka samo wata abin nan guda ɗaya, lamba guda ɗaya ko wani bayani ɗaya da zai iya wakiltar duka datan da kake da ita. So misali, bari na bayar misali, a ce mutum ya noma kaji, misali a ce kajin shi, sorry, ya yi kiwon kaji, na ce nomawa, ya yi kiwon kaji, cikin kajin shi akwai mai kg 1, akwai wata ko ita kg 1, kaji mu ce bakwai ne, wata cikinsu kg 3, kg 2, kg 3, kg 3, sannan ɗaya kg 2. So abin da descriptive statistics ke yi, yanzu idan ka tambayi mutumin ka ce, wane, meye nauyin kajinka? Kila a ce yana da kaji ba ma bakwai ba ne, 1000 ne, ka ga ba zai lissafo ma wannan ɗaya, wannan biyu, wannan, a'a, ka fi son ya baka wata lamba guda ɗaya, kila nauyi kaza, wanda zai iya wakiltar sauran. Kila ya ce to ina ganin kejin su yana wuraren kg 3. So wannan shi ne descriptive statistics. To duk wannan number da ya baka guda ɗaya, sai ka yi amfani da ita, kila ka nemo yanzu da za a ƙara wasu kaji, nawa ake tunanin nauyinsu zai zama. Shin number nan da ya basuwa ta wakilci wa'innan, za ta iya wakiltar su ko? So wannan shi muke kira inferential statistics. So inferential statistics zai ɗauki value ɗin da ka samu a descriptive statistics, sai ka samar da ka yanke wani hukunci akan sauran data. So bari, to yanzu a descriptive statistics, kamar yadda muka yi bayani, akwai abin da muke kira central tendency. So muna cewa measure of central tendency, measure of central tendency. So a measure of central tendency muna da wasu abubuwa guda uku da za su iya wakiltar wannan data. Na farkon su shi ne mean, na biyu shi ne median, na uku shi ne mode. So meye mean? Abin da ake kira mean, wataran mean muna ana wakiltar shi, ka yi representing ɗi ne da x, sai ka ja layi haka, x bar. Abin da ake kira mean, za ka tara duka lambobin nan da kake da a nan, sai ka yi adding ɗinsu: 1 plus 1 plus 3 plus 2 plus 3 plus 3, sorry, plus 2, guda bakwai ne ko? Idan ka haɗa su, sai ka ce duk abin da ka samo divide by 7. So waɗannan lambobin yanzu idan muka haɗa su, 1 plus 1 zai ba mu 2, plus 3 5, plus 2 plus 3 zai ba mu 10, lambobinmu dai za su kama 15. So za mu samu 15 divided by 7. Sai ka raba 15 sau bakwai, in ka yi divide by 7 zai baka wuraren 2.14. So don haka wannan number, kila idan ka ga dama wani ya tambaye ka, za ka iya cewa ina ganin kajina nauyinsu yana a wuraren kg 2.14. So na biyu, median. To.
To shi a median abin da za ka yi, za ka jera lambobinka daga ƙarama zuwa babba. Mu fara 1, 1, 2, 2, 3, 3, 3. Sai mu duba wacce ce a tsakiya. So idan muka duba, wannan 2 ita ce a tsakiya, so sai ya zama median ɗinmu is equal to 2. Sai kuma mode. Mode shi kuma za mu duba wacce number ta fi occurring, ta fi bayyana cikin datan mu fiye da saura. Kun ga muna da uku nan, muna da 3 3 har sau uku. So mode ɗinmu shi ne 3. So mode ɗinmu equal to 3, number da ta fi appearing fiye da kowacce. Misali ɗaya na yanda ake samo measure of central tendency, bari mu ba da misali. Misali a ce microbiologist yana checking, yana counting bacterial colony a petri dishes. So a ce yana da petri dishes guda shida. A petri dishes na farko, let me write example. A petri dish na farko ya samu 50 colonies, a na biyu 80, a na uku 45, a na huɗu 65, a na biyar 40, a na shida 50. So idan zai samu mean, which muke representing da x bar, idan kuka tuna za mu tara duka lambobin nan, 50 plus 80 plus 45 plus 65 plus 40 plus 50. Duk abin da muka samu sai mu yi divide by 6. So idan muka yi dividing, idan muka haɗa waɗannan lambobin za su ba mu 330. Idan muka yi dividing by 6 zai ba mu 55. So 55 shi ne abin nan representation na yawan colonies ɗinmu. Idan za mu samo median, idan kuka tuna sai mu yi arranging ɗinsu daga ƙaramin number zuwa babban number. To ƙaramar lamba ita ce 40, sai 45, sai 50, sai 50 again, sai wannan number, sai 65, sai 80. Sai mu duba cikin wannan wace number ce tsakiya. To idan kuka lura nan lambobi muke da biyu muke da a tsakiya, 50 da 50. So idan za mu samu median, abin da za mu yi sai mu haɗa lambobin nan. So median ɗinmu zai zama mu samu average ɗin lambobin. Abin da nake nufi da average shi ne mu ce lambobin nan 50 mu haɗa ta da ɗayan 50 ɗin, tunda lambobin guda biyu ne sai mu raba su by 2, wanda zai ba mu 100 divided by 2, wanda zai koma ba mu 50. So median ɗinmu a nan is 50. Sai mode. Mode kuma shi ne wace number ta fi appearing fiye da kowacce. So idan kuka lura 50 ita muke da har sau biyu. So mode ɗinmu equal to 50. Wassalamu alaikum.